فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wannan daraja da Maryam take da shi wajen Allah maɗaukaki, dalilinsa fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Allah maɗaukaki ya amshi addu'an gyatumarta kyakkyawan amsa, wa ambataha nabatan hasana. Allah Maɗaukaki wato ya tsirar da Maryam kyakkyawan tsirarwa, ya sa Maryam ta samu wato tarbiyya na ƙwarai. Wa kaffalaha Zakariya, annabin Allah shi ya ɗauki nauyin kulawa da ita, annabi Zakariya alaihi salam. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk sa'ilin da annabi Zakariya ya shiga wannan wurin ibada ya tafi wajen Maryam. Ka duba Lisanul Arab, littafin Ibn al-Manzur, al-mihrab maharibu bani Isra'il masajiduhum allati kanu yajlisuna fiha. Su banu Isra'il masallatansu su ake kira al-mahari. To alkawarin nan da gyatumar Maryam ta yi na cewa ta sanya abin da ta haifa ya zamanto cikin ibadar Allah, wannan alkawari dai ya tabbata. Maryam ya zamanto ibadar Allah take, ba ta da wurin zuwa banda hidimar masallacin Qudus a ƙarƙashin kulawar Annabi Zakariya alaihi salam. Duk sa'ilin da Annabi Zakariya ya shiga wajenta, waje da inda rizqa, sai ya samu abinci tare da Maryam. Kada sai ya ce mata, ya Maryam, anna laki haza, ta ina kike samun wannan abinci? Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lalle Allah yana azurta wanda ya nufi ba tare da lissafi ba. Wannan shi ake kira karama, saboda Maryam tana cikin bayin Allah na gari. Don haka Allah Maɗaukaki ya ba ta karama. Annabi Zakariya idan ya shiga sai ya tarar da abinci a wajen Maryam. Ya aka yi ta samu wannan abincin? Allah Maɗaukaki ya bata. Wannan shi ake cewa karama, wanda wajibi ne musulmi ya yadda babu shakka akwai karama. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya, ka duba shafi na 476, ya yi babi musamman akan matsala ta walittaka da karama. Ya ce wa min usuli ahli sunna at-tasdiqu bi karamatil awliya. Yana daga asali wato aqida ta ahli sunna, wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa waliyan Allah suna samun karama. Wato akwai mutanen da ake kiransu waliyan Allah. Su waye waliyan Allah? Su ne waɗanda suka samu martaba maɗaukakiya na imani, waɗanda suke da daraja a wajen Allah har suka samu daraja ta walittaka. Waɗannan Allah kan ba su wato abin da ake ce karama. Shekul Islam ya ce aƙida ce ta Ahlus sunna ka yadda waliyan Allah suna da karama. Wa ma yujrillahu ala aidihim min khawariqil adat. Allah yana gudanar da abubuwan mamaki a hannayen waliyansa fi anwa'il ulumi wal mukashafat wa anwa'il qudra wat ta'thirat. Abubuwa da dama na mamaki, abin da ya saba ma tunanin ɗan adam sai kaga waliyin Allah yana yi. Allah yakan ba ma waliyinsa Hangen abin da ke nesa, waliyinsa yana nan Abuja ya baka labarin abin da ke aukuwa a ƙasar Maka. Allah yana da iko ya ba ma waliyinsa wannan hikima da kuma ilimi da iko. Ba abin mamaki ba ne, kamar yadda aka ba da labari Sayyiduna Umar, Allah ya nuna masa abin da ke aukuwa tattare da sojojin musulmai a can sassan duniya, gashi kuma yana kan mimbari a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan garin Madina. Don haka mukashafa ba abin mamaki ba ne. Waliyin Allah, Allah ya nuna masa nesa, wa anwa'il qudra, abubuwa na iko wanda ɗan adam an tabbata ba shi da damar yayi, kaga waliyi yana yi, wa ta'sirat, wannan yana da dama. Hujjojinsa sun zo cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ma'thur an salifil umam fi suratul kahf wa ghayriha. Ka dubi Alqur'ani, zaka ga misali na nau'ukan karama wanda Allah Maɗaukaki yama bayan Allah, misali suratul kahfi wa gairiha da sauran surori na Alqur'ani. Wa an sadri hadhihi al-umma min as-sahabati wat tabi'in, tun daga zamanin sahabbai an samu abubuwan mamaki na karama, haka nan tabi'ai wa sa'iri firaqil umma wa hiya mawjudatun fiha. Don haka mas'ala ta karama karkace ta wuce. Da can an yi karama saboda akwai waliyan Allah, yanzu ma akwai karama don kuwa akwai waliyan Allah. Ibn Sheikhul Islam ya ce har zuwa tashin kiyama ana samun waliyan Allah, sannan kuma ana samun waɗanda Allah Maɗaukaki yake ba su karama. Ba abin mamaki ba ne. Wajibi ne mu yadda yana daga cikin aƙida na Ahlus sunna wal jama'a. Sheikhul Islam akwai majmu'atul rasail, littafan da aka yi aka tara rasail nashi. Ai ka duba mujallar na 4 shafi na 151, an ɗauko maganarsa yana cewa wa karamatu salihin, idan aka ce wane yana da karama, mutumin ƙwarai, Allah Maɗaukaki ya masa wata kyauta, tadullu ala sihhati ad-din alladhi ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana nuna cewa addinin da shi wannan mutumin yake riƙe da shi ingantacce ne. Wala tadullu ala anna al-waliyya ma'sum. Amma dan an ce waliyi yana da karama, wannan bai gwada maka cewa waliyin nan ya samu tsaron Allah ba zai yi laifi ba. Ba abin mamaki ba ne don an baka karama a matsayinka na waliyin Allah, amma kasancewar ka samu karama wannan baya nuna cewa ka zama ma'asumi wanda baya laifi. Akwai littafai da dama waɗanda aka ɗauko maganganun Shekul Islam akan mas'ala ta waliyi da kuma karama, kamar misali a mawqifu Ibn Taymiyyah min at-tasawuf wa sufiyya, shafi na 227. Akwai bambanci tsakanin fahimtar ahlus sunna game da matsala ta karama da fahimta ta malaman sufaye. Yadda sufaye suke ɗaukan waliyi ba haka nan ahlus sunna suke ɗaukan waliyi ba. Yana da kyau mu gane bambanci da ke tsakanin fahimtar ahlus sunna akan waliyin Allah da kuma matsala ta karama da kuma fahimta ta malaman sufaye. Shekul Islam ya ce sun ha'ula'i, su malaman sufaye jawazu karamatu salihin, kamar yadda ahlus sunna suka yadda waliyan Allah sukan samu karama, haka nan sufaye su ma suke da aƙida na cewa waliyai suna samun karama. Ta inda ake bambanta, malaman sufaye bal sarhu saraha a'immatu anna kullu ma furiqa li nabiyyin yajuzu an yukhraqa lil awliya. Aqidar su ita ce duk wata kyauta da Allah Maɗaukaki ya taɓa yi ma annabinsa Ba abin mamaki ba ne wannan kyautar waliyi ya same ta. Wannan ita ce aqida ta malaman sufaye. Hatta mi'raj Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da aka ce maka Allah ya yi wa Annabi Muhammad mi'raji, mala'ika ya taho ya ɗauke shi daga Makka ya kai shi Kudus, daga Kudus aka kai shi saman bakwai ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mi'rajin nan da aka yi da Annabi Muhammad ai karama ce, wata daraja ce wadda Annabi Muhammad ya samu a dalilinta, tunda babu wani annabin da Allah ya masa wannan ban da shi. Suka ce to ba abin mamaki ba ne waliyi shi ma ya samu mi'raji. Malaman sufaye wa farqil bahari li Musa, in kana karanta tarihin Annabi Musa a lokacin da ya taho zai tsallake kogin Masar da Banu Isra'il, Allah ya umarce shi ya ɗauki sanda ya ɗauki kogin ta ɗari. Wannan abin da Annabi Musa ya yi ba abin mamaki ba ne don waliyin Allah shi ma ya yi. Wa naqatu Salihu, kamar yadda Annabi Salihu ya fitar da taguwa daga jikin dutse, ba abin mamaki ba ne idan waliyin Allah shi ma ya fitar da taguwa daga jikin dutse, wa gairi zalika. ولم يذكروا بين المعجزة والسحر فرقا معقولا، بل قد يجوزون أن يأتي الساحر بمثل ذلك. شيخ الإسلام يتي حتى تساشي السحر malaman sufaye ba su bambanta iko na mai sihiri da kuma iko na annabin Allah a matsayin mu'ujiza. Wato abin mamaki yadda annabin Allah zai iya kawo wata mu'ujiza, mai sihiri yana iya yin kamarta. Bi misali zalika, wannan bayani ne na Sheikhul Islam, yana ƙoƙarin bambanta fahimtar Ahlus sunna game da matsala ta walittaka da kuma karama da kuma fahimta ta malaman sufaye. Ila an ƙala, har da ya ce wa ma haza fal awliya dunal anbiya. Sheikhul Islam ya ce duk da wannan bayani da muka gabatar, wanda za ka tabbatar da cewa aqida ce ta Ahlus sunna ka yarda akwai waliyan Allah, ka yarda waliyai suna da karama, to kuma duk da haka wajibi ne ka sani waliyin Allah bai kai darajar annabin Allah ba, wal mursalina, kuma waliyin Allah baya taɓa kaiwa darajar mursali, annabin da manzo da Allah Maɗaukaki ya aiko. Fala tablugu karamatu ahadin qattu ila mithli mu'jizatil mursalin. Shaykhul Islam ya ce duk irin karamar da malami ya samu, komai girman wannan malami a wajen Allah, wannan karamar tashi ba ta kai darajar mu'ujiza guda ta annabin Allah. Don haka kowa da irin kyautar da yake samu. Annabin Allah ya samu kyautar mu'ujiza, malami ya samu kyautar karama in ya kai daraja ta waliyin Allah. Yace amma kuma duk irin darajar da waliyi zai samu ba zai taɓa kaiwa darajar annabi ba, kuma karamar da ya samu ba za ta kai daraja wato ta mu'ujizar annabin Allah ba. Fal awliya'u dunal anbiya'i wal mursalin, fala tablughu karamatu ahadin qattu ila misli mu'jizatil mursalin, kama annahum la yablughuna fil fadila والثواب إلى درجاتهم، كما لا يبلغون في الفضيلة والثواب إلى درجاتهم، كما يدى duk inda darajar malami ta kai, duk inda darajar waliyin Allah ya kai, ba zai taɓa kai martaban annabin Allah ba. Walakin qad yusharikunahum fi ba'dha. Amma ba abin mamaki ba ne ka samu waliyin Allah yana tarayya da annabin Allah a wata kyautar da Allah ya ma annabi. Allah yana iya ba mu annabi kyauta, ya ɗauko wani malami ya ba shi kyauta, wanda malamin nan yana ƙasa da annabin Allah, amma kuma ka samu suna tarayya a wannan kyautar da Allah Maɗaukaki ya ba shi. Akwai misali da wani malami da ake kiransa a Sheikh Ibrahim Ad-Dasuqi. Wannan malami ahadu aqtabil wilaya ladal mutasawwifina, Yana daga cikin manyan waliyai a wajen malaman sufaye a tarihin duniya gaba ɗaya, Ibrahim Dasuki. Har ma ana danganta ɗariƙa guda da ake kiranta Albarhaniya Addasuƙiya gare shi. Wannan ɗariƙa gaba ɗaya shi yake shugabantarta. Ya rasu hijira na da shekara 676, shekarunsa 755 da mutuwa. Garin da ya mutu ake kira Dasuƙi, yana arewacin ƙasar Masar, don haka yasa ake kiransa Addasuƙi. Jigo ne daga cikin manyan waliyai na malaman sufaye a tarihinsu. Wallahi yana daga cikin abin da aka ce ya faɗa, yana cewa babu wata kyautan da Allah ya yi ma wani annabi wanda bai ma waliyi. Don haka yana cewa ana kun ganni biyadi annaru, wuta tana hannuna, aghliquha, ina kulle ta, wa biyadi jannatul firdaus, kuma gidan aljanna yana hannuna, aftahuha, ina buɗe ta, man zarani askantuhu jannatul firdaus, wanda duk yake buƙatar shiga aljanna ya ziyarci kabarina, zan buɗe ne kawai ya shiga gidan aljanna. Wallahi maganar gaskiya ce, tana cikin Tabaqatu Baridul Kufri li Sha'rani, mujallad da farko, shafi na 181. Ka duba Tabaqatu Shi'rani, mujallad na biyu, shafi na 66. Duk da cewa idan aka ce ma Ibrahimu Dasuƙi, da yawa sukan yi kuskure su ɗauka a Muhammad bin Arafa ad-Dasuqi al-Maliki ake nufi, saboda akwai wani littafi da ake kiransa Hashiyatu Dasuqi, wani malami ne ya rubuta, sunansa Muhammad bin Arafa ad-Dasuqi al-Maliki. Na'am, sun fito daga nahiya guda, amma ba mutum guda bane. Wancan jigo ne cikin manyan waliyai a tarihin sufanci, shi ko wannan wani malami ne cikin fiqhu da aka yi a tarihin mazhabar Malikiya. Ya yi ma a Sharhul Kabir ta'aliki wanda ake kira Al-Manhul Qadir na Abul Barakati Sheikh Ahmad bin Ahmad bin Abi Hamid Al-Adawi, wanda shi kuma ya yi ta'aliki ma Mukhtasarul Khalil. Wannan ta'aliki da ya mu Mukhtasarul Khalil shine shi kuma Muhammad bin Arafa ya yi masa ta'aliki, shi ake kira Hashiyatu Dasuqi ala Mukhtasaril Khalil. Shi wannan ya rasu hijira na da shekara 1230, shekarunsa 201 da mutuwa kawai. Wancan kuwa mun yi magana cewa ya kai shekara 755 da mutuwa. Don haka wannan wanda ya rubuta Hashiyatu Dasuki ba shi ne wancan Dasuki da muke bayani a kai ba. Don haka ƙa'ida ne malamai su yi bayani bambancin fahimtar ahlus sunna game da abin da ake ce ma waliyin Allah da kuma karama, da kuma inda malaman sufaye suke da nasu fahimta, wato inda aka samu bambanci tsakanin aqida ta ahlus sunna da kuma aqida ta sufanci. Wanda akwai wani malami ana kiransa Hibatullahi bin Hassan At-Tabari Al-Lalaka'i, yana cikin malaman sunna da daddu. Ya rasu hijira na da shekara 418, shekarunsa 1013 da mutuwa. Ya rubuta littafi sunan shi Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunna. Wannan littafin a cikinsa ya yi bayanin ƙa'idoji game da walittaka da kuma karama, wanda ya kamata musulmi ya san waɗannan ƙa'idojin. Ta yaya ake bambanta abubuwa guda uku: mu'ujiza, karama, tsafi? Domin idan matsafi ya ƙware da ilimin tsafi, ya naɗa rawani ya zauna, sai ka kira matsafi waliyin Allah, saboda ya iya sihiri. Don haka akwai bambanci tsakanin mu'ujiza da karama da kuma tsafi. Wannan malami ya ce Ya abin a littafinsa ya ce malamai sun yi bayanin abubuwa kamar guda huɗu waɗanda ake la'akari da su kafin ka samu kyakkyawar fahimta akan matsala ta walittaka. In ka duba wannan littafin nasa, wato Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna, ya kawo qismu karamati awliya illah, shafi na 34. Yace na farko, an yakuna sahibul karama iya, duk inda mutum ya fito ya aikata wani abin mamaki, wannan abin mamaki da ya aikata baya tabbatar da cewa karama ce ya samu, sai in ya tabbata mai imani ne kuma mai tsoron Allah. Idan mutum ya aikata wani abu ba shi da imani, misali kafiri, sai ya aikata wani abin mamaki, abin mamakin nan da ya aikata ba a ce mai karama tunda ba mumini ba ne. Haka nan kuma in musulmi aka samu ya aikata wani abin mamaki, kamar misali in ka dubi kissa da muke ciki, Annabi Zakariya duk sa'ilin da ya shigo wa Maryam wajada inda rizqa, sai ya samu arziki a wajenta. Qala anna laki hadha, qalat huwa min indillah. Ya aka kika samu wannan abinci? Tace daga wajen Allah. Annabi Zakariya ba abin mamaki ba ne gare shi, saboda Allah ya ba da karama ga Maryam jatumar Annabi Isa, saboda baiwa ce mai tsoron Allah. Don haka ka'ida ce mutumin da ya aikata wani abin mamaki, kafin ka ce masa waliyin Allah, sai fa ya tabbata cewa wannan mutumi yana da imani, sannan kuma yana kiyaye dokokin Allah. Na biyu, Allah yadda sahibu hal wilaya, kada wanda ya yi karama, wanda aka ba shi karama, ko da sau ɗaya ya buɗe bakinsa ya ce ni waliyin Allah ne, to ƙarya ya yi. Duk mutumin da ya ce ni waliyin Allah ne, to inda hali ka tabbatar wannan mutumin aduwwun lillahi, maƙiyin Allah ne. Waliyin Allah bai taɓa cewa ni ne wani. Me yasa? Li'anna wilayata tazkiyatun lin-nafsi, walitaka tsarkake rai ne. Me Allah ya faɗa mana a suratul Najmi? Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Sai ya ce ne la ilaha illallah huwa a'lamu. Walittaka wata kyauta ce mai girma wanda Allah Maɗaukaki yake ba mu bawansa, amma fa bawan nashi wanda ya yarda da shi. Duk wanda aka ba mu wannan daraja, wallahi tsarkakan da yake da shi a wajen Allah ya fi ƙarfin ya fito cikin jama'a ya ce musu Allah ya min kyauta. Ba zai yiwu ba, saboda yana tsarkake ransa ne gaban mutane. Domin daga lokacin da na ce muku ni waliyin Allah ne, ga wata karama da Allah ya bani, ina tsarkake kaina ne gabanku, ina nuna muku cewa na fi ku daraja a wajen Allah. Me yasa Maryam ba ta fito ta gaya wa mutane ku zo Allah yana bani kyauta ba? Annabi Zakariya bai taɓa sani ga kyautan da Allah ke wa Maryam ba sai ya shiga wurinta. Sai ya shiga sai ya ga abinci. Dama ba ta nema ba Allah ya kawo. Da Allah ya kawo gudunmawa ne don ya ƙarfafa mata imani, iyakarsa kenan ta fahimta, sai ta bar shi a gun. Ba abin da za ta fita waje ne tana tallata wa mutane ku zo ku gani ba.
Don haka duk mutumin da zai ce ni waliyin Allah ne, wannan haƙiƙa ya saba ma ƙa'ida mai girma na Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala tuzakku anfusakum, kar ku yadda ku tsarkake kawunan ku, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya fi kowa sanin wa ke kiyaye shi. Ƙa'ida ta uku, Allah ta kuna sababan fi tarki shay'in min alwajibati. Idan aka baka karama, to kada fa karaman nan ta zama dalilin da yasa ka bar biyayya ga Allah. لأن الكرامة حصلت بسبب طاعة الله تعالى. Ka samu wata karama, wata kyauta daga wajen Allah, sai aka waye gari a dalilin wannan kyauta sai ka bar ibada ga Allah Maɗaukaki, saboda kai kana ganin dama bawa yana bautan Allah ne don ya samu karbuwa. To tun da ka samu karbuwa, yanzu me yin hikimar ma ka ci gaba da ibada? Sai ka bar sallah, ka bar azumi, ka bar zakka, ka bar haji. Kaga wannan ba karama mutum ya samu ba, la'antar Allah mutum ya samu. Allah shi kare mu. Na huɗu, Allah tukhalifu amran min umurid din. Duk abin da aka baka baya taba zama karama sai ya dace daidai da tafarki na sunnar Manzon Allah. Don haka ba za a baka karamar da za ta kauce ma ka'idar addini ba. Kamar misali, Allah ya baka karama ya halatta maka cin naman alade kai kadai. Subhanallah, yaushe za a baka karama a halatta wata doka da daddiya? Allah maɗaukaki ya ce inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan.
حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah maɗaukaki ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, Allah mahalicci na ya haramta alfasha ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana da wanda ya kuya, wal isma wal bagya. Allah maɗaukaki ya haramta aikata zunubi, Allah ya haramta zalunci tsakanin juna bigairin haƙƙi, ba tare da wani haƙƙi ba, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Allah ya haramta ku shirka da shi, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ya haramta ku yi masa ƙarya. Waɗannan abubuwa su suke nuna cewa ba zai taɓa yiwuwa waliyin Allah ya canza abin da manzon Allah ya zo da shi ba, sai dai abin da waliyi zai samu ya zamanto yana ƙarfafa da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan ƙa'idoji waɗanda malaman suna suka faɗa, kamar misali wannan malami da muke maganarsa, Hibatullahi bin Hassan at-Tabari al-Lalaka'i, shekararsa 1013 da mutuwa yanzu, tun kafin ma sufanci ya kafu a duniya tsari a irin tsarin da yake da shi a yanzu. Don haka malamai tuni sun gaya mana matakai da ya kamata mu fahimta game da abin da Allah Maɗaukaki ya shar'anta na dangane da waliyin Allah ko karama da mutum kan samu. Kuma don Allah Maɗaukaki ya baka karama, wannan bai gwada cewa kafi annabin Allah daraja. Don wani in yaji, to gashi yanzu Annabi Zakariya annabin Allah ne, ya shigo ga Maryam, sai kuma gashi ya samu Maryam tana da kyauta daga wajen Allah. Shin wannan yana nuna Maryam ta fi Annabi Zakariya daraja kenan? Annabi Zakariya bai samu kyautan ba, amma fa ga Maryam ta samu. Shi yake tambayanta, ya Maryam, anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Daga ina kika samu wannan kyauta na Allah, wannan abinci da kike ci? Tace daga wajen Allah. Wannan bai taɓa nuna cewa Maryam ta fi Annabi Zakariya daraja. Ka duba Sharhul Aqidati Tahawiyya, shafi na 424. Sharhul Aqidati Tahawiyya, shafi na 424. Wala nufaddilu ahadan Min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya. Aqidar Ahlus sunna, ba ma fifita wani waliyi akan wani annabi, ba ma Annabi Muhammad ba. Kowane annabin da Allah ya turo, ba zai taɓa yiwuwa a ce an samu waliyi wanda darajarsa ta ɗara ta wannan annabin ba, ba zai yiwu ba. Aqidar Ahlus sunna ita ce waliyi darajarsa ta kasa darajar annabin Allah. Wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i alaihim salam, wa naqulu, muna cewa nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya. Aqidar Ahlus sunna ita ce annabi ɗaya tak darajarsa a wajen Allah ta fi ka tara waliyan da Allah ya tun daga farkon duniya har ƙarshe. Ka tara waliyai kaf, darajarsu bai kaiwa na annabin Allah. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. Wa nu'minu bima ja'a min karamatihim, muna imani da cewa waliyai suna samun karama. Wa sahha an suqat min riwayatihim, matuƙar labari ya inganta cewa wani waliyin Allah ne ya samu wata karama, ba abin mamaki ba ne. Amma ba za mu taɓa fifita waliyi saboda shi almajiri ya samu wata kyautan da malaminsa bai samu irinta ba. Bari ba ku misali. Ka duba Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, akwai hadisin Jabir bin Abdullahi ya inganta, hadisi na 2408 a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi. An kashe mahaifinsa a yaƙin Uhudu, Jabir bin Abdullah, sunan mahaifinsa Abdullah bin Amr bin Haram, yana cikin waɗanda suka yi shahada, Allah shi ƙara masa yarda. Wata rana manzon Allah ya haɗu da shi. Jabir yana cikin damuwa, ya ce, ya Jabir, ala ukhbiruka ma qala Allah azza wa jalla li abika? Me yasa na ganka a cikin ɓacin rai? Yace, ya Rasulullah, mahaifina yana cikin waɗanda suka mutu a wannan yaƙi na Uhudu, kuma ya banni da basussuka da yawa, babu hanyar da zan biya, hankali na duk a tashe ki. Sai manzon Allah ya ce, Jabir, kana son in gaya maka abin da Allah ya gaya wa babanka? In ji Annabi Muhammad. Kuntu bala, nace ƙwarai ko ina so. Kana sai ya ce, ma kallama Allahu ahadan min wa illa min wara'i hijabin. Allah bai taɓa magana da wani ba, in ji Annabi Muhammad. Ma kallama Allahu ahadan, Allah bai taɓa magana da wani ba illa min wara'i hijabi, face bayan shamaki. Wa kallama abaka kifaha, amma babanka Allah ya yi magana da shi kai tsaye. Manzon Allah ya gaya wa mahaifin Jabir, ya gaya wa Jabir, Allah ya yi magana da mahaifinsa kai tsaye, kuma Allah bai taɓa magana da wani ba, tunda annabi yake ma kallama Allahu ahadan, kaga hadda shi kansa manzon Allah, Allah bai taɓa magana da shi ba illa min wara'i hijab. Waye Allah ya magana da shi kifahan kai tsaye? Shine Abdullah bin Amr bin Hira. Allah ya ce, kana son gaya maka abin da Allah ya ce wa babanka? Jabir sai ji hankalinsa ya kwanta, ya samu babansa ya samu wata daraja. Sai ce, ina so in ji. Sai manzon Allah ya ce, Allah ya ce masa, ya abdi tamanna alayya, ya kai bawana, ina son ka yi wani fata, ka yi fatan in maka wani kyauta, duk abin da ya zo cikin zuciyarka zan baka. Allah ya ce wa baban Jabir, ya abdi tamanna alayya u'tika, ka yi fata gare ni zan baka duk abin da zuciyarka ta nema. Kala sai ya ce, ya rabbi, a tuhuyini, abin da nake so ni a duniya a zuciyata a yanzu, ka sake bani rai, fa uqtalu fika, in ka bani rai za a tafi yaƙi kuma in faɗa cikin sojoji mu tafi, kuma ina roƙonka in mun je fa uqtalu fika, a sake kashe ni saniyatan sau biyu, in sake dawowa gaban ka, wanda shine fatana. Kala sai Allah maɗaukaki ya ce innahu sabaka minni, tuni alkawari ya riga ya gabata. Innahum ilaiha la yurja'un, ba a mai da su duniya. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ka koma duniya ba. Akwai wata ƙala sai ya ce to buƙata na guda, rabbi fa ablig min wara'i, ka isar ga waɗanda suke bayana, ‘ya'yana da dangi da ‘yan uwa musulmai, ka isar musu irin wannan alfarma da na samu a wajenka. Wannan ita ce fatana. Shine sai shi ko Allah ya saukar da aya ta 169 zuwa aya ta 170 na suratu Ali Imran. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Tace ni buƙata na Allah maɗaukaki ka isar da na baya irin darajar da na samu a wajenka. Shine Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi tsammanin waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna, ana ba su arziki can wajen Allah mahaliccinsu. Rayuwa ce barzakhiyya wadda Allah maɗaukaki ya barwa kansa sanin yadda take. Farihina bima atahum Allah min fadlihi, suna farin ciki da irin kyautar da Allah ya ba su, falalar da aka ba su. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna yin albishir ga waɗanda ba su zo sun haɗu da su ba, min khalfihim, waɗanda suke baya, a gaya wa musulman duniya Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun, babu tsoro gare su, babu bakin ciki gare su, da dai za su yi ƙoƙari su yi mutuwar shahada. A gaya musu yastabshiruna bi ni'matin min Allah, ana musu albishir da wata ni'ima ta Allah, wa fadlin, da wata falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma Allah maɗaukaki baya tauye ladan masu imani. Idan ka ɗauki wannan hadisi gashi ingantacce, abin da manzon Allah ya faɗa, Abdullahi bin Haram ya samu karama wacce wani annabin Allah bai same ta ba. Haka ne ko? Wannan ya sa ya fi annabi Muhammad daraja? La, ba abin mamaki ba ne ya samu kyautar da na sama da shi bai samu ba. Annabi Suleiman sai ga tsuntsu ya zo yana ce masa a hattu bi ma lam tuhitu bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na san abin da baka sani ba. Kenan tsuntsu ya fi annabi Suleiman daraja. Kaga Allah Maɗaukaki ya ba mu tsuntsu a zamanin annabi Suleiman daraja, ya ba shi karama wadda Allah bai ba mu annabi Suleiman ba. Don haka ba abin mamaki ba ne na ƙasa ya samu kyautar da na sama bai samu ba, kamar yadda Abdullahi bin Haram ya samu irin wannan kyauta wanda manzon Allah yake ba da labari da kansa. Wannan har zamanin tabi'ai, kamar misali labarin Abu Muslimul Khawlani wanda ya shahara yana cikin tabi'ai. Akwai wani mutum da ake kiransa Abu Halatu bin Ka'ab wanda ke da inkiya al-Aswadul Ansi. Wannan mutumin ya yi da'awar annabin Allah ne a shekarar ƙarshe ta rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana awwala di'aihi an-nubuwa indama balagahu maradun nabi ba'da audatihi min hijjatil wada'. Manzon Allah ya tafi hajjinsa na ban kwana.
Lokacin da manzon Allah ya dawo ya samu rashin lafiya, magana sai ta bi duniya, manzon Allah ya samu rashin lafiya. Wannan mutumin yana ƙasar Yaman, matsafi ne, al-Aswadul Ansi, fitaccen matsafi. Da labari ya iso kunnensa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rashin lafiya, sai ya fito daga awarsa shi ma annabin Allah ne. Mishit, kabilar Banu Mishit suka bi shi, kabilu da dama na ƙasar Yaman. Ya samu ƙarfafa, ya samu jama'a da dama. To a wannan lokaci akwai wani musulmi da ake kiransa Abu Muslimul Khawlani, yana ƙasar Yaman. Yasa aka kamo shi. Bayan an kawo shi gaban shi, a tashhadu anni rasulullah, Abu Muslimul Khawlani, ka yadda ni manzo ne na Allah, in ji Al-Aswadul Ansi. Sai ya ce masa, ma asma'u, ban ji ba dai, kai annabin Allah ne, ban ji ba tukun. Kala sai ya ce, a tashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka shaida Muhammadu manzon Allah ne? Ya ce na'am, ƙwarai na shaida. To ni fa, ka yi shaida ni manzo ne na Allah? Ce amma asma'u, ban ji ba tukuna. Muhammadu fa? Yake na'am, ƙwarai fa na shaida cewa manzo ne na Allah. Fa amara bi nari fa uqidat lahu, yasa aka haɗa wuta yadda aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan an haɗa wuta, ya ce to ko dai ka yarda ni manzo ne na Allah, ka kafircewa Annabi Muhammad ɗin nan, ko in jefa ka a wannan wuta. Sai ya ce masa, to yadda dai na faɗa maka tun farko ɗin, maganar ba ta canzawa. Ni dai na shaida Muhammad manzo ne na Allah, kai kuwa manzancin kama asma'u ban ji ba tukun har zuwa yanzu, bare in yarda. Fa ulqiya fiha, aka jefa shi cikin wannan wuta. An jefa shi cikin wuta, fa ja'u ilaihi, suna tamanin wannan bawan Allah ya ƙone. Lokacin da wato wutan ta fara fa wajaduhu yusalli fihi, ya suka samu yana sallar nafila, ko hularsa bata ƙone ba, kuma bai ma taɓa ganin Annabi Muhammad ba. Wannan karama ce da Allah Maɗaukaki ya bashi. Wa qad sarat alaihi bardan wa salaman, Allah Maɗaukaki ya mai da wannan wuta ta zame sanyi, ta zame aminci gare shi. To lokacin nan da aka fito da shi, faqila lil Aswad, na kusa da Aswadul Ansi suka ce mai, in lam tanfi hada anka afsada alayka man ittaba'aka, mu a ganin mu in kana son ka sama wa kanka lafiya, ka kori wannan ya bar ƙasar nan. Wannan labari ga wani mutum an sa shi a wuta bai ƙone ba, to fa labarin nan zai sa duk mabiyanka su yi ridda su rabu da kai. Don haka abin da za a yi, ka kore shi daga wannan ƙasa. Sai ya ce masa, to kai abin da nake so da kai, ka bar ƙasar nan tun da dai wuta ba ta cin jikinka. Kaga ai zai ji tsoron kuma taɓa shi da wata illa, saboda bai san abin da zai biyo baya ba. Ya tashi bai tsaya ko ina ba sai Madina. Fa qadimal Madina, yana isowa Madina kuwa ba da mautin Nabi, lokacin Allah ya amshi ran Annabi Muhammad. Fa ana rahilatahu, ya durƙusar da raƙuminsa a ƙofar masallacin manzon Allah. Wa dakhala al-masjid yusalli, ya shiga masallacin manzon Allah yana sallar shi. Fa basura bihi Umar, sai Umar ya hange shi yana zaune cikin masallaci, yana hangensa. Fa kama ilaihi, sai ya tashi ya zo wajen shi, ya ce masa, mimman rajul, wannan mutum daga ina ya taho? Kala sai ya ce, min al-Yaman, daga Yaman ya taho. Kala sai ya ce, ka ina kwaso in ji labari da aka bamu, wani bawan Allah musulmi an jefa shi a wuta, wutan bata ci shi ba. Ma fa'ala allazi harraqahu al-kazzab bin nar, wannan mutumin da aka sa shi a wuta, wutan bata ci shi ba, ina labarinsa? Kala sai ya ce, zaka Abdullahi bin Saudi, lalle sunan shi Abdullahi bin Saudi, sunan shi kenan. Kaga bai yadda yake ni ne ba, bawan Allah. Yana Umar ya hange shi, ya kuma ga alamar shi din ne, yana so zai ce shi ne, amma ya ƙi yarda ya ce shi ne, saboda karamar ba tashi ba ce, ta Allah Maɗaukaki ne, kuma bai nema ba, Allah ya kawo ya ɗauki abinsa.
Da dai mutumin banza ne, to da zai yi amfani da wannan karama saboda ya samu ɗaukakar duniya, amma da ke mutumin ƙwarai ne, ɓoyewa ma yake. Saboda imaninsa ne, ƙarfin imanin ya sa Allah Maɗaukaki ya ba shi wannan kyauta. Umar ya yi kwana duk irin yadda zai yi dabara ya ce ni ne, bai zai faɗa ba. To kuma can ana ta ɗan nunawa saboda akwai mutanen Yaman. Dama tun da ya shigo gari ana maganganu, Abdullahi bin Sauri fa ya shigo garin nan, wato Abu Muslim al-Khawlani gashi nan ya iso Madina. Sayyidina Umar ya ji kuma gashi ya gan shi. Shi da yake son da ya gaya mar shi ne, ƙarshe sai yake nan na shattuka billah, ina haɗa ka da Allah bawan Allah. Anta huwa, kai ne? Na ina so ka gaya min ka ki faɗa. Kada sai ya ce Allahumma na'am, tun da ka haɗa ni da Allah ni ne. Fa aka naqahu Umar, sai Umar ya rungume shi. Wa baka, Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Sai sahaba bihi ya ce tashi mu tafi, hatta ajlasahu fi ma bainahu wa bain Siddiq. Suna zuwa gaban Sayyidina Abubakar ya ce to ga wannan bawan Allah mutumin Yaman ɗin nan wanda aka yi ƙoƙarin a hallaka shi, Allah Maɗaukaki ya masa kariya. Ya ce masa alhamdulillahi allazi lam yumitni, Allah na gode maka tun da baka amshi raina ba, hatta arani fi ummati Muhammadin man suni'a bihi kama suni'a bi Ibrahim al-Khalil. Allah bai amshi raina ba sai da aka nuna min wanda aka yi masa irin abin da aka yi ma Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan kissa Ibn Hibban ya inganta ta, ka duba Sahihu Ibn Hibban mujallad na 2 shafi na 338. Haka nan Al-Hafiz al-Usbuhani cikin Hilyatul Awliya mujallad na 29, da kuma Abul Qasim al-Lalaka'i at-Tabari a littafin sa Karamatul Awliya mujallad na farko shafi na 181. Wannan labari ne na Abu Muslimul Khawlani. Fa abin da nake so in nuna ma a nan, Abu Muslimul Khawlani ba sahabin manzon Allah ba ne, bai samu darajar sahibtar Annabi Muhammad ba. Kafin ba ya iso Madina Allah ya amshi ran manzon Allah. Shin wannan karama da ya samu wuta bata ci shi ba, wannan yana nuna ya fi Sayyiduna Umar daraja a wajen Allah? Allah yakan ba ma na ƙasa kyauta ya hana na sama da shi irin wannan kyauta, ba kuma dan na saman ya zamanto makaskanci ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kyauta ce da Allah wanda Allah kan ɗauke ta ya ba mu wanda ya ga dama. Akwai labari ma wanda ya taho cikin littafin Hilyatul Awliya. Wata rana Abu Muslimul Khawlani ɗin nan ya tambayi iyalinsa, iyalinsa kai ta tambaye take ce masa ko akwai hali mu nemi abinci saboda laisa lana da tsiku, yau dai garin, yau dai gidan nan babu ko garin da za mu yi girki. Abu Muslimul Khawlani ya ce hal in dake shay'un, to kina da kuɗi? Ta ce dirhamun, lalle akwai sule ɗaya na azurfa wanda na sai da zare da muka yi kaɗi, to wannan sulen yana nan. Abu Muslimul Khawlani ya ce to gani shi ibgilihi wa hatil jarab, ki bani kuma buhu. Ya karɓi buhu da sulan ta guda ya tafi kasuwa don ya sai abinci. Fa da khalasu fa atahu sa'ilun, mai bara ya taho, ka taimaka min dan girman Allah saboda gidana ba abinci. Subhanallah. Fa atahu dirham, ya ce rasula ya ce je ka lafiya. To ya zai dawo gida. Wa mala aljaraba misharata min turab, kare dawo gida da buhu a hannunsa, duk almajirinsa in ya gan shi a hanya ga malam na riƙe da buhu zai gane gidan ba abinci. Sai ce malam zo mana a baka abinci ko? To bai son wani ma ya gane gidan nashi ba abinci. Sai ya nemi dusa ya cika buhun. Wa'ata ya zo gida, wa qalbuhu mar'ubu min ha, zuciyarsa tana kaɗawa wacce amsa zai ba wa matar shi. Yana zuwa ya jefa mata buhu ya tafi abinsa. Tana buɗe buhu, ashe Allah Maɗaukaki sai ya zama gari.
Sule guda da suka ba da, Allah Maɗaukaki ya canza musu nan take. Fa ajina, ta yi girki abinci mai daɗi. Can da yamma sai gashi an kawo masa, an aje abinci. Ah, min aina haza? Shi yana jira za a tambaye shi, kai koya za ka kawo min dusa ɗazu an taɓa girki da dusa? Sai ga girki an kawo gabansa. Ta ina muka samu wannan? Sai matan ta ce, ni da take garin da ka kawo ɗazu mana. Bai ce mata komai ba. Fa akala, sai kama cin abinci, amma ya ga idanunsa na zubar da kwalla, yana kuka, ya san abin da yake faruwa. Allah maɗaukaki shi ya hikimarsa. Ka duba Siyar A'lamin Nubala, mujallad na 2, shafi na 12. Kaga shi kansa bai sani ba Allah maɗaukaki ya masa irin wannan karama, kuma bai zamanto abin alfahari gare shi ba. Me yadda kanka da a ce mutumin banza ne, lokacin da ta ce mar garin da ka ba mu ne, sai ci haba dama kamar ni in jefa miki dusa bai zama tsarki gari ba, ai zai wuya waliyin Allah. Amma ka gani da ya jefa mata dusan ta ɗauka ta ga ya zama gari, sai girki ta kawo wannan kuma daga ina? Ta ce garin da ka kawo. Sai fashe da kuka, bai ce mata komai ba, ya shiru, ya bar wa Allah tsakaninsa ne da Allah. Wannan kyauta ne da Allah Maɗaukaki ya mar. Wannan shi yake gwada maka cewa ita karama Allah yana ba da ita ne ga mutumin kirki, ba mutumin banza ba, ga mutumin da ke da ƙarfin imani. Don haka babu shakka Allah Maɗaukaki yakan ba da kyautansa ga na ƙasa alhali na sama bai samu irinsa ba, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya yi wa Maryam karama, karamar da bai yi ma Annabi Zakariya ba alaihi salam. Malamai suna cewa ba laifi ba ne dan musulmi ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ba shi karama, domin ita karamar ta zamanto ƙarfafawa ga imaninsa. Amma abin da ya fi dacewa shine ka roƙi Allah al-istiqama, domin da a ce kyautar karama ita ce mafi daraja da Allah Maɗaukaki ya sa ta a cikin suratul Fatiha. Amma Allah ya sani abin da musulmi ya fi nema shine al-istiqama. Wannan dalili yasa Allah ya sanya wannan addu'a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Don haka babban abin da ya kamata musulmi ya roƙa shine Allah ya tabbatar da shi akan tafarki madaidaici, ba wai roƙon a karama. Duk da cewa dan mutum ya roƙi karama bai zama laifi, illa dai da dama malamai sun fifita addu'a mutum ya samu damar tabbata akan al-istiqama shine mafi dacewa akan roƙon karama, saboda ita karama Allah Maɗaukaki yana iya baka wannan karama ko ba za ta zama dalilin shiriyarka ba, sai ta zamanto dalilin ɓata gare ka. Allah ya kare mu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu karama da dama, kuma kowa da irin karamar da Allah Maɗaukaki ya bashi. Don haka dan ka roƙi Allah ya baka karama wanda zai ƙarfafa maka imani, wannan ba illa ba ce. Illa dai mafi dacewa ka nemi Allah ya ƙara maka ƙarfin imani. Wannan shi ya fi, saboda shi ne cikin suratul Fatiha.